بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وسيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ne ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halartowa wannan majalisi mai tarin albarka, da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A yau Asabar 3 ga watan Zulhijja, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1440, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Safar ta miladiya 2019 muke ci gaba da wannan. Da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. Da wanda ya ce uku da wanda ya ce biyu, shi dai har za a yi ya nuna shi wani Asabar sallah za a yi shi, musulman duniya za su ce ranar Lahadi. In ma mutum da zafin su ke ba dole zai wurgare abin da mutane kai su ba. Ai saɓani a wancan watan wani a wannan ma sai an yi? Allah ya samu dace. Allah ya kama daga saɓani tsakanin. Babu ke cewa babu na biyar daga cikin kitabul idain ya ce babu tarki salati qabla al-idain wa ba'dahu. Wannan babu zai mana bayani akan barin yin sallah kafin sallar idi ko bayan sallar idi. Shin idan an je filin sallar idi, mutane misali sun ɗauka sun je a ƙofar doka, an je masallacin idi, ko kuma a'a wanda suke fitowa daga sasanni daban-daban su zo filin sallar idi na lokacin ce za su yi. Shin mutum ya zo ya yi nafila a shari'a ko ba zai yi ba? Ina fata mun ba. Domin da yawa za ka ga mutanen ku wanda ba ka da su kawai sai ka hango shi a cikin sallar masallacin idi ya dinga zabga nafil, ya dinga zabga nafil. To shin ana yi ko ba a yi? Yawa, ko wannan karatu Allah ya daidaita lamarin. Ga idi a gaban mu, ga kuma karatu a gaban mu. Yadda ka san an duba wannan lokacin Allah ya daidaita mana. Ina fata an bayyana. Amma dai ai alhamdulillah sun tattauna abubuwa da dama. Imam Malik ya shimfiɗa mana. Yawa, mun gane ya idi take, khususiyyan ta, hay'atuha, wane ne, duk abin da malamai suka faɗa. To yanzu ga yi nan. Wannan ɗamatul kubra ne. Da yawan mutane haka za ka gani. Ai ta zabga za wani ma ya rinka maka in yana mamaki, yana sallama, yana kallon, yana karkata kai, yana mamaki yawa wannan na zaune. Wanda ba sai ya zauna ne ya ta zikiri. Ya ta zikiri har sai liman ya zo masallaci. Musamman irin wannan ayyam din za ka samu magabata na ƙwarai irin sayyidina Abdullahi Ibn Umar, irin sayyidina Abu Huraira, saboda daɗin zikiri da Allah ya tabbatar da shi a wannan. Suka shiga kasuwa sai mutane na zaune sai a cikin fasa zikiri. Sun zama zakirai alaga su. Saboda kada a manta da wannan. Wannan yana daga cikin waskurullah fi ayyamin ma'dudat, ambatan Allah. Shi yasa za ka suka ga alhijir da wannan ranar Arfa za a ce sunnan ta mana duk bayan sallah sai mun je kabbar bari, mun je kabbar bari har karewar shi. Na fata an bayyana. Ya kamata a kula da kyau, a tsere maka a komi, a bi ka wayo a komi, a layance maka a komi, amma ka a layance maka a addinin ka alaga kuma. Komin wayanka, komin wayewanka, komin dabaranka, amma kai baka san addinin ka ba, wallahi kai yau a zairon ka da dasmal point ba inda za ka tsina na. Ya mata an bayyana. To Allah ya sa kun dace albarman Annabi Muhammad. Malam ke cewa wa hadathani Yahya an Malik an Nafi anna Abdullah Ibn Umar lam yakun yusalli yawm al-fitr qabla as-salah wala ba'daha. Ubaydullah al-Laythi ya karɓo wannan hadisi nasa da wannan asar nasa da Imam Yahya.
Imam Yahya ya karbo daga Imam Malik, Imam Malik ya karbo daga babban malamin shi shine Nafi'. Imam Nafi' ya ce anna Abdullah Ibn Umar, lallai sayyidina Abdullah dan Umar, lam yakun yusalli yawm al-fitr, ranan idi karama baya yin nafila qabla salati, kafin sallan idi, wala ba'daha, ko kuma bayan ta ba a yi, don haka baya yi. Me yasa malamai suka ce me yasa Abdullahi bin Umar suka ce saboda shi ne aka san shi da ɗan jin kwakwakwas na sunnan Annabi Muhammad. Shi ko bai fahimci abu ba, in ne manzo Allah ya yi kawai yi ce wajibi, shi ya wajabta maka shi saboda tsananin biyayya ga Annabi Muhammad. To bai taɓa yi ba, ya kuma yi sallah da manzon Allah sai yawan gaske. Don wani riwayan ma ana cewa manzon Allah ya yi irin wannan sallolin tun bayan hijira an da shekara 2 ya koma Madina. Abdullahi bin Umar yake yin shi sallah, amma ba a taɓa ganin yayi nafila kafin sallan Idi ba ko kuma bayan an gama sallar Idi. Allah to wannan qira'a shar'iyya. Wa amma qira'a manhajiyya azhariyya suna da abin dubawa a nan. Ga shi wannan nafsi na Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Abdullah Ibn Umar lam yakun yusalli yawm al-fitr qabla salati wala ba'da. Imam Malik ya ce shi sana Abdullah Ibn Umar baya yi ba a sarki na nafila fa kafin liman ya zo ko kuma bayan liman ya zo ya yi sallah. Allah to muna da sallah ƙwarai kuwa alaga malam. Dalili kuwa idan muka koma cikin sahihan Bukhari, Imam Bukhari da Muslim ridwanullahi alaihi ma sun ruwaito hadisi da sayyidina Abdullah ibn Abbas. Sana Abdullah ibn Abbas ya ce kharaja an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa salla, خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفطر فصلى ركعتين ولم يصلي قبلهما ولا بعدهما. إمام البخاري يشيء النبي يا رويت لك سيدنا عبد الله بن عمر رشيد إمام مسلم عفوا عبد الله بن مسعود، عبد الله بن عباس، عبد الله بن عباس يشيء manzo ya fita ranar karaman sallah sai ya yi sallar idi, a filin sallar idi muka ga ya yi sallah raka'a biyu. Tun da ya biyu nan bai sallar bai nafila kafin ya biyu nan ba, bai kuma yi a bayan ta ba. Kaga wannan ya tabbata ba a yi ke. Ina ba ta mun fahimta Allah. Wannan a wajen wannan janibin nashi. Idan muka koma kuma za mu iya samun Imam Ibn Majah a cikin sunan nashi, yana da littafin sunan Ibn Majah ko wanda aka sanya mata malamai suka yi mata sharhi ana sunan da Ihdawu Ibada ala sunan Ibn Majah. A kaji malamai da ke sa sunan. Ina ba ta an fahimta Allah. To a nan shi ma ya ruwaito hadisi sanadin shi hasan, amma Imamu Hakim ne mai Mustadrak ya inganta hadisi. Hadisin ya an ruwaito ne ga sayyidina Sa'id ibn Abu Sa'id al-Khudri ridwanullahi alayhi. Shi din ya ce kana lamma kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam yusalli qabla al-eid shay'an, fa idza raja'a min ila manzilihi salla rak'atayn. Sayyidina wannan hadisi sayyidina Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzala sai yin sallar nafila a sallar Eid zuwa yake yana ta zikiri, yana ta zikiri da ya zo saboda shi ne limamin ke sallah. Amma kai ko mamu ne ake buƙata in ka zo ka zauna kai ta ambatan Allah, kai ta zikirin Allah, kai ta zikirin Allah, ko ba a ce kai ya koyi ba, ya da ka kada murya, amma ka damu kuma ka damu na kusa da kai, sai ka yi shi dunan jihar to sai ya zama na baina baina bai ba san ciki ba ba a wannan kai ta ambatan Allah, kai ta zikirin Allah. Allah da liman ya zo shi kenan zikirin ka ya kare sai da Allah. To wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri yana gaya mana manzo Allah ma kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam yusalli qabla al-Eid shay'an. Manzo Allah bai taɓa sallah ba, bai taɓa yin wani nafila ba kafin sallar Idi, a filin sallar Idi. A fa idza raja'a ila manzilihi Yayin da ya gama sallar idi, in ya koma gidan shi, sai mu ga sallah da akali, sai ya wasu nafila guda biyu. Ka gani kenan wannan nafilan da aka ruwaito ba ta da alaka ɗaya da sallar idi. Domin misali ana yin sallar idi ne lokacin hantsi, lokacin kaga ja'izi ne mutum ya sallar nafila. Kenan zai iya yiwa sallar waqani, zai iya yiwa kuma sallah ce ta nafila, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga akwai lokaci ne. Amma nafilan da gida na wannan hadisin ba yi da alaka da filin sallar idi. Ina fata an fahimta. Allah قال علامة ابن منذر يا كسر sunan mashayikh al Ibn Munzir ya ce malamai sun rabu biyu. Akwai malaman Kufawa, garin Kufa, garin Iraki ta cika da bayan Allah Allah. Bai san Makka da Madina, Allah bai wata gari da ta ɗauki sahabban Annabi Muhammad kamar ƙasar Iraki ba a yi ba, domin ya ishe ka ma khalifanci gaba ɗaya na Sayyidina Ali ibn Abi Talib a cikin Iraki yayi. A Iraki ya je khalifancin nan. Kaga duk sauran sayyidina Rasulullahi a Madina, Abubakar a Madina, Umar, Usman, amma shi saboda cikin tulu na mutane dan Ali ibn Abi Talib a cikin Iraq. To an yi jirage masu albarkan da a tarihi ba taɓa ganin irin su ba tsakanin Basra da Kufa, kowace jiha ce ke zaman kanta. To malaman Kufa su sai suka tafi akan cewa a'a, a iya yin ɗaya, a iya yin nafila bayan sallar Idi. Malaman Basra kuma suka tafi akan a'a, qabla al-Eid. Ina ba ta fahimta. Allah. Malaman madaniyun, malaman birnin Madina suka ce a'a, la qablaha wala ba'daha. Ba za mu yi kafin da ballantana ma bayan ta ba za mu yi ba. Me yasa ba mu taɓa ganin Annabi Muhammad ya yi ba? Kaga kakannin Imam Malik da iyayen Imam Malik yadda suka rawaito addini, yadda manzon Allah ya yi haka aka ɗauko shi tsaf aka kawo, shi ne mazhaban Imam Malik alaihi rahma. Sai da Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah yana da maganganu da yayi akan mazhaban Imam Malik, bal littafi ma malamai sun rubuta akan wannan, sai da ya zama a ƙarni ƙurunin mufassala da ya ɗauki ƙarnin mazhaban Imam Malik ƙarni na huɗu, ya ce wannan mazhaban ta kawai mazhaba. Bal sai da ya zama shi kanshi amlan ila Maliki, sai da ya karkata da mazhaban Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Ina ba ta fahimta. To madarasan Imam Malik na ƙarko madarasan Annabi Muhammad ai kai tsaye, kai tsaye daga inda aka karanta, daga inda wahayi ya sauka, a daga nan aka fara mazhaban Imam Malik. Ina ba ta fahimta. Allah malaman da suka ce la, ba zai yi ba, ba Allah. Imam Abu Hanifa Allah ya kara masa yarda sai ya ɗauki fatawar mutanen Kufiyu. Eh, fatawa ta Kufa cewa ne bayan sallar Idi a yi. Sai in kana tare da Hanafawa a Azhar za ka yi ta kallo, in aka gama sallar Idi sai su tashi. To amma akwai dalili akan wannan? Lam najid, babu dalili. Sannan Imam Shafi'i a fatawanki akwai fatawanki da ya fatawan cewa a iya yin ta a wannan. To amma al-Hafiz Amirul Mu'minin fil hadith Shaykh al-Islam Ibn Hajar al-Asqalani ya ce a Imam Shafi'i da kanshi ya ce ba a yi a farkon kafin sallar Idi, ba a nafila kuma a bayan sallar Idi. Don haka shi ne fatawansa a cikin littafin al'ummu, littafin shi ta al'ummu. Ina fata an fahimta, ya ce baya yi wa Allah. Asadatuna malikiya ridwanullahi alaihi. Kafin mu je gare su, Imam Malik kansa, Imam Malik ya ce in dai a filin Idi ne ba a yin sallar nafila la qablaha, kafin sallar Idi ko ba'daha. Imam Malik haka yake. Allah. Masayikuna Malikiya, malikiya madaras makarantar ma malikiya da ba ɗaya suke ba la ya juzu ma aslan, saboda ba a taɓa ganin Annabi Muhammad ya yi ba. Allah. Daga cikin kussakun mazhaban Imam Malik, muhaddithul kabir المؤرخ المفسر الفقيه الأصولي شين ابن العربي، أبو بكر ابن العربي. Wannan babban Allah ya ce Allah ai wannan ma yana tabbatar mana da cewa ba a yin nafila kafin sallar Idi kuma ba a yi a bayansa. Yace domin da ya tabbata an taɓa yi, ya ce law fa'ala la nuqila. To adamin naqli kuma ba Dalilun ala tarki. Yace da manzo Allah ya taɓa yin zuwa dole sai an ɗau an ɗauko. To manzo Allah ba a taɓa yin ba a wani wanda ya ɗan cewa lallai da manzo Allah ya sallar idi ko da bayan ya yi hutuba aka ga ya tashi ya kawo. Ce bai yi ba. Ina fatan mun fahimta. Allah. Idan muka dawo a ƙarni irin su Al-Hafiz Abu Umar Ibn Abd al-Barr rahimahullah. Ibn Abd al-Barr ya ce ijma' ajma' al-ulama, malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i kan cewa sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ya koma ga Allah, kai ba ma su ba wannan da sauran wanda ba su kai martabar ijtihadi ba akan manzo Allah har ya koma ga Allah bai taɓa yin nafila a filin idi ba kafin sallar idi ko bayan sallar idi. Ina fatan an fahimta. Yawwa, to ya kamata mu gane addini, mu gane yadda fahimtar magabata suke da yadda Imamu Malik Allah ya ƙara masa yarda ya nakalto mana addinin nan ga ta nan kana ganin ta sanfari haka muke shan. Ina fatan an fahimta. Ba kawai mutum ya zo ya maka irin fatawan ƴan rana kasa ba. Ga sunan ai menene tunda dai an ce in ka shiga masallaci, Allah in ka shiga masallaci ka yi iya yin tahiyatul masjid. To wa ga ya maka filin idi da za a yi shi a wajen gari ka ce ya zama masallaci? Ai ba maka sunan shi musalla. Wa taqatu min maqami Ibrahim musalla. Idan da Maqamin Ibrahim ya zama masallaci, masallaci cikin masallaci. Maqamin Ibrahim waje ne da ake sallah, yanzu an ɗan kewaye shi ne ma da ɗan birin abu a gaban a daidai ɗakin Ka'aba. Sunan shi musalla, amma cikin harami ko masjid akwai bambanci. Ina fata an fahimta. Inda aka gina domin hamsu salawa a karantar da al'umma, a gyara lamarinsu, a yi taimakekeniya, a kulla alaƙa, duk wani alkhairin duniya a samar da shi a nan wajen, sannan sallah fi yankewa na hamsu salawa sunan shi masjid. Ko shi za Allah ke gaya mana la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin haqqu an takuna fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Hada wasifatul masjid. Sarki na zuciya da na jiki da na mu'amala da na komai ake samarwa. Amma musalla ya ja babba. Za a iya yin salloli guda uku huɗu, za kuma ba waje ne matattara irin wannan ba. A sai dai a zo a yi shi a tsara, a zo a yi a tafi. Bayi da irin wata. Shi za ka yi duna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga Madina ba musalla ya yi ba, masjid ya yi. Masjid ya yi. Duk da ya rufe wasu wajaje da ya yi salloli a wajen, amma tashin farko manzo Allah da ya yi kafin ya neman makan shi matsuguni, manzo Allah matsugunin masallaci ya nema al'umma. Da fatan mun fahimta. Ya kamata mu gane wannan, da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi na gaba yake cewa hadathni an Malik annahu balagahu anna Sa'id ibn Musayyib kana yaghdu ila al-musalla ba'da an yusalli as-subha qabla tulu'i ash-shams. Imam Yahya ya karɓo wannan asar ɗin daga Imam Malik. Imam Malik ya ce annahu balaghahu, yana da shi a balaga ta Imam Malik, Allah ya kara masa yarda. Ya ce anna Sa'id ibn Musayyib, sayyidina Sa'id ibn Musayyib kana yaghdu ila al-musalla, yakan yi jijjibi, watan idan ya misali a idin fitr ne, watan karaman sallah, daga masallaci in ya fito daga fita yakan kama hanya ne zuwa masallacin idi. In ya je kuma tun daga fitowar daga cikin masallacin inda ya aikata zai kama zikiri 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 zikiri, haka zai je kan ya zauna ya ta ambatan Allah har zuwa juma'a. To shi ne nan yake magana malam, shi Sa'id ibn Musayyib kana yabdu ila musalla, yakan yin jijjibi wudu kenan, ya fita da wurwuri ya zuwa musalla, filin masallacin idi, ba'da an yusalli as-subha, bayan ya sallaci sallan asubahi kenan. Kaga yana buga sammako ya zuwa sallan idi kenan. Ashe abu ne mai kyau na daga sunnan magabata, Ya zamana in za ka je sallar idi ka fita da wuri, ba ka tsaya ba kullum sai dai an zo ana tsere, kila ne ma a samu. Kaga gaba ɗaya tun daga fitowar shi gida har ya zuwa ƙofar doka inda ma zai sauka bai ambaci Allah ko goma ba. In dan express ne ya ɗauka yana ta muje muje kakka bi nan fita nan ne kaza kaza, shine zikirin shi. Allah ya jarrabe shi da ɗan express. Ka gani an ba shi ni'imar zikiri da ya tsaya yayi ba. To kaji ashe muna kuskure, ya kamata mu rinka fita da wuri, muna samun wannan faslan ne ta zikiri. Allah yana jin, Allah yana alfakari da bayansa wanda suke irin wannan. Ina fatan an fahimta, mala'iku na jin daɗi su ji bawa mai yawan ambatan Allah. Za ka ji suna a baka ga annabin Allah bana innahu awwab, da yawan komawa ga Allah da ambatan Allah. Ina fatan an fahimta, za ka ji kuma Allah yana wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Ka gani sai ya kamata mu yawaita. Allah ya sa mun dace alfarman annabi Muhammad. To kaji wannan kenan, shi yana yin wannan ne qabla tulu'i shamsi. Duka wannan abin da sayyidina Sa'id, wannan Sa'id ibn Musayyib yake yi, yana yin wannan jijjifin ne tun kafin kullowar mene rana, kafin kullowar rana. Amma ba yana nuna ba cewa ana yin sallar idi kafin kullowar alfijir ba. Domin me? Domin Allama Ibn Battal sharih al-Bukhari al-Maliki, kafin kowa ya sharhanta Bukhari da Muslim al mala manya manyan malaman mazhabar Imam Malik sun riga. Imam Nawawi ba Shafi'i ne, Allah ya kara masa yarda, amma shi ma sai da ya karanta sharhin Muslim da wanda Imamu Qadi Iyad yana daga cikin wanda suka yi rubutu akan wannan littafi. Duk da wasu malamai suna cewa baki kaɗai ba ne. Ina fata an fahimta. A har Malikawa sun riga wannan. Bukhari, Ibn Battal yana daga cikin wanda ya sharhin Bukhari kafin Ibn Hajar al-Asqalani yayi. Shi ma Ibn Hajar din akan Fathul Bari shi akwai wanda ya fara yin Fathul Bari, shine Ibn Rajab al-Hanbali da Jami'ul Ulum wal Hikam, babban malamin mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal. Shi ya tsaya a babun janaza ne, daga nan ya tsaya. Shi ko Ibn Hajar al-Asqalani da ya kai Allah ya bashi nasara ya ɗauko daga farkon littafin zuwa ƙarshen sa. Sai za in ba ka zurfafa bincike ba, ba za ka ji wani wancan Ibn Rajab al-Hanbali ba ma ana jingina mishi sharhin Bukhari. Ina ba ta an bayyana. Shi ya tsaya a babun janaza ne, amma wannan ko ya yi littafi. Kuma shi lokacin da ya fito da nashi sai ya zama da shi ne Bukhari wannan zamanin a karni na tara alga a sun ya rasu gab ne. Imamu al-Hafiz Suyuti ya yi zamani da shi. Al-Hafiz Suyuti ya rasu hijira da shekara 911. Ibn Hajar kuma ya zo karni ya rasu hijira na da shekara 800 da kusan 80 da wani abu, don Bukhari ya yi zamani da shi. Yawa, afwan, wai Bukhari, Suyuti, Imam Jalal al-Hafiz Suyuti. Ina fatan an fahimta. Allah. To dole ne mu san tarihin magabata wanda suka nakalto mana addini Allah. Amma Imam Bukhari shi karni na biyu ya rasu. Da shi da Imam Muslim, almajirin shi ne Imam Muslim, tsakanin su shekara 5 kan Bukhari ya riga rasuwa, shi kuma Muslim ya rasu. Domin Bukhari ya rasu shekara 250 da ɗan wani abu, shi kuma ya zo ya rasu takriban shekara 256. Sai suka ba zai wasu alƙafin da wata Imam Tirmidhi da shawarar shi ma almajirin Bukhari ne. A Bukhari jabal da fi alaba. Sai za ka ji mamaki in mutum yana so ya kuka ga addinin musulunci sai ya fake da kukan Bukhari. In ka rubuta Bukhari ai ka rubuta addini ne Allah kuma. Domin menene wanda suka fi ka ilimi da tsoron Allah irin su al-Hafiz Suyuti wanda ya cika duniya da ta'alifat, yana cewa wa laysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani wa li hadha kulli. Bukhari yana Imam al-Hafiz Suyuti yana in dai ba Qur'ani da Annabi Muhammad ya zo da shi za ta ɗaga ba, to a duniya kaf babu littafin da ya kai Bukhari inganci. Babu littafin da ya kai Bukhari da Muslim, babu wanda ya kai su. Ina fata an fahimta. To in aka so a yi maka yawo da hankali da addininka, sai ka ga wanda ya zauna ma, wanda in aka rubuta rubutu ma ba wasali, larabci ba wasali, in yana yi sai ka duk da zai shirme da abubuwa a ciki.
Amma sai ya zauna yana gaya maka cewa ai Buhari ma yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Eh, in an tashi ya tashi magana yana ai a mauludi ma ya ce kaza. Kaga ta menene mauludi a larabci? Allah ko kuma dan me Buhari zai ce kaza, mu ba mu yarda ba, wai shi ne da yarda ba, wai ba su yarda ba. Gari gari jinda ana ma mutane yawo da hankali a addini. Saboda kawai a ai ya ruwaito menene menene, ai ya ruwaito hadisi, misali ya ruwaito hadisi wanda yake magana akan sallah a afwan azumin Ashura. Yanzu ai a ce annabi ya karɓa abu addini a wajen yanzu a kaji jahilci da shirme da hauka. To Qur'ani ka ji kan da Qur'ani ya nuna maka شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليه وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. وعليه النبي موسى بشير النبي بنو إسرائيل با to gashi an shar'anta mu manzo Allah. Shi kuma ne zaka ce kace wai ai saboda Bukhari ya ruwaito wai hadisi ya ce wai manzo Allah ya za a yi manzo Allah ya ba shi a wurin to ga Qur'ani ya nan ko ba haka ba? Sai ya kamata da Allah mu tsaya ta ayyawo da hankali. Sannan kuma abin da za ka fahimta da jahilci da shirme ma a cikin magana, idan ka koma masajid tashri'i na musulunci, in ka koma a usulul fiqh akwai muttafaqun alayhi, akwai mukhtalafun fihi. A mukhtalafun fihi ɗin nan fa akwai shar'u man qablana. Imam Malik yana amfani da wannan sosai wajen ciro abu, kuma a wani abu ake cirowa a waɗannan addinan da suka gabata. Shar'u man qablana duk da ne a musulunci in ba mu samu dalili. Na fata fahimta. To dan ne mutum zai zo ya maka yawo da hankali ya mai da kai sakarai, ya ce wa in shi sakarai ta ne sai ka zama? Ya kamata mu gane da Allah. Yau ba koya maka san bayan Allah da sauransu ba, sai a koya maka kinsu da zagin su da aibanta su wanda suke ma Allah a hidima addini da suka riko mana sama da shekara 1000 ana bauta ma Allah. Shi wanda ya zo gashi yana karanta larabci ma yana karantawa da shirme, sannan yana gaya maka cewa wai waɗancan ba daidai ba ne. To in ka tace su ne za ku kama? To ka ai ma mutum yawo da hankali da addini to Allah. A shi yasa kullum in ka tsaya ka kalli ne zagin sahabban Annabi Muhammad ya ce maka Muawiya kaza yana cikin zagi, duk wanda ya zagi Muawiya za ka ce wata rana sai zo kan sai na Umar, zai zo kan sai na Abubakar, kana zaune za ka ji shi ya koma kan matan Annabi Muhammad. Duk wanda ya wannan wallahi kama kaddara cewa sai ka ga shi sai ya yi inkarin Qur'ani. Duk wanda ya wannan, ka lura duk wanda zai ce maka ya zagi Muawiya sai ya zagi waɗannan sahabban, sai kuma ya taɓa mutuncin matan Annabi Muhammad, sai ya yi inkarin Alƙur'ani. Qur'anin ma shi ba daidai ba ne, sai dai ya nuna maka taqiya, ba zai faɗi wannan ba ya koyi. To wanda ko yake Alƙur'ani yanzu wanda muke a zuci ka ce ba daidai ba ne, sai dai ya nemi wani addini ba musulunci ba. To ya kamata kada a jingina a ce maka ana son sahabbai, ana son Ahlul Baiti, a raba ka da imanin ka ba kai tafa ganiya ba ka sani ba. Allah ya tsare mana imanin farman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A babi na gaba yake cewa babu rukhsati fi salati qabla al-eidain wa ba'dahuma. Bala yake magana wannan babi shi kuma zai mana magana akan sauƙaƙewa da aka yi akan da sallah fil eidain wa ba'dahuma. Shin za a yi ne kafin su ko bayan su? Amma wannan ya sha bambanci wanda ya gabata. Wanda ya gabata ana magana a filin idi ne, wannan ko za a yi magana akan kafin ka je sallar idi ko bayan ka dawo. Shin mutum yana gida sai zai iya yin nafila na sallar idi ko a zai iya yin nafila sannan ya fita sallar idi, ko a'a in ya dawo daidai lokacin nafila ne ya iya yin ta kafin ya fita? Ina ba ta an fahimta. A shi ne nan malam yake gaya mana yake cewa ga nan wa haddathani Yahya an Malik an Abdurrahman ibn al-Qasim anna abahu al-Qasim kana yusalli qabla an yaghduwa ila al-musalla arba'a raka'at. Imam Yahya ya Ubaydullah da ya karɓo daga Imam Yahya, shi kuma ya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga Abdurrahman ibn al-Qasim. Abdurrahman ibn al-Qasim wannan ba almajirin Imam Malik ba, wannan jika ne na Sayyidina Abubakar as-Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin fuqaha sab'a a cikin garin Madina. Manya manyan malaman fiqh da aka yi su guda bakwai, yana ɗaya daga ciki shi wannan bawan Allah. Ana kana yusalli Ya kasance yakan rinka yin sallah qabla an yabdu wa kafin ya ci ila musalla, kafin ya tafi masallacin idi, arba'a raka'atin, raka'o'i ɗaya huɗu. Bi ma'ana idan ya kasance ma lokacin ya riga ya shirya, rana ta ɗaga misali, ina fata an bayyana, rana ta ɗaga, to a wannan yakan tsaya sai ya nafila. Shi yasa wancan maganar Ibn Battal da yake cewa al'umma sun yi ijma'i ala anna salatul Eid la tusalla illa inda tulu'i shams, ba a yin illa inda irtifa'i shams, ba a yin wasan sallar idi sai yayin da rana ta ɗaga, kuma ba a yi daidai lokacin da rana take fitowa. Ina fata an bayyana. To shi wannan yana magana ne, misali ka shirya za ka je sallar idi, sai ya zama na irin ƙarfe 8, 8 da wani abu, da rana ta ɗan yi ƙarfi, ta yi zafi, shin ka iya yin nafin jini a gida sannan ka tafi? To shi ne na Imam Malik ke so ya sanar da mu. To ga wannan babban bawan Allah nan Abdurrahman ibn al-Qasim, shi ma yakan yi raka'o'i huɗu sannan ya fita. Kaga kenan an samu a wajen magabata sukan iya yin wannan. Ina ba ta bayyana, an samu a wajen su sukan iya yin wannan raka'o'i guda huɗu kafin su fita. Kenan in kai ma ya kama ka, ko da ba huɗu ba, ka riga ka gama, ka shi lokacin halaccin nafila ka samu ma, ko da salatu duha ne sai ka yi, sai ka tafi masallaci. Amma ba ka je masallaci ka kama yi a can ba, ba a yi. Ina fatan an fahimta. Allah shine nan malam yake gaya mana. Hadisi na gaba yake cewa wa hadathani an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi annahu kana yusalli fi yawm al-fitr qabla as-salati fi al-masjid. Wannan asar Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, Imamu Malik ya karɓo daga babban malami shine Hisham dan Urwa. Hisham dan Urwa shi kuma ya karɓo daga babban malami shine wa mahaifinsa Urwa ibn Zubair. Shi Urwa dan Zubair, Allah ya ƙara masa yarda, annahu kana yusalli fi yawm al-fitr, ya kasance yakan yin sallah ta nafila wato a ranar ƙaramar sallah qabla salati, kafin salati, kafin sallan idi, amma fil masjid. Malamai abin da suke fil masjid ɗin nan, abin da suke nufi, abin da suke cewa malamai, abin da suke nufi fil masjid ɗin nan, idan ya fito daga gida, bi ma'ana yakan iya shiga masallaci ya irin waɗannan nafilin, bayan ya yi waɗannan nafilin sannan kuma sai ya kama hanya zuwa masallacin idi. To kaga kai ma ka iya yi ko a ɗakin ka, ko in ka fito, ko masallacin anguwanku, inda lokaci sai ka yi, sai ka kama hanya, amma ba a je can a kama yi ba. Ina fata mun fahimta. Allah shine nan malami ke gaya mana. Sai babi na ƙarshe daga cikin wannan babi ya wannan kitabul idai, malam ke cewa babu kuduwin Imam yawmin eid wa intizar khutba. Wannan babi zai mana bayani akan jijjibi da limamin yake yi ranar idi da sauraron kutuba da ake yi. Shin yaya ne duk da ke kan mu shigar kaburiyar sanan nan idan kaga an nuna mana kaifiya ta sallar idi da yadda take da abin da ake karanta komai da komai, to yanzu an zo a karkara babu. Shin idan aka yi aka gama da liman ya ce assalamu alaikum kawai shi kenan kowa zai kama hanya ne ya tafi? Ina fata an fahimta. Ko a'a akwai wani muhimmin abu da za a tsaya a saurara? Shine nan ma zan je mana bayani. Yake cewa hadathani Yahya an Malik wa hadathani Yahya qala Malik: مضت السنة التي لا اختلاف فيها عندنا في وقت الفطر والأضحى أن الإمام يخرج من منزله قدر ما يبلغ مصلاه وقد حلت الصلاة. Wannan Imamu Ubaidullah Laifi ya karɓo daga babban malami Imamu Yahya, shi kuma Imamu Yahya ya ce qala Malikun, Imamu Malik ya faɗa. In ka ji malaman suna yawan kawo Imamu Malik, Imamu Malik, su da kansu malaman hadisi suna kawo wannan. Suna idza qila man najmul hadisi wa qutbuhu ashara zawi al-albab ya'nuna malikan. Idan aka tara malaman hadisi gaba ɗaya aka ce musu wane ne fiyayyen malami a cikin ku jagora, malam ya ce gaba ɗaya suka ɗaga hannunsu ne suna nuna ai Tauraron cikin mu shine Imam Malik. Ya kamata ka gane Imam Malik. Yasa da yawa za ka ga Muwatta, ka shiga cikin littafin hadisai, ka dawo cikin fiqh, saboda me littafin kowanne ya haɗa. Ga shi malamin hadisi, ga shi malamin fiqh, ga shi kuma hujja a usul. Ina fata an bayyana. To Allah ka sa mun dace. Allah ka ƙara mai Imam Malik rahma. Mu ma Allah kai mana, kai ma iyayenmu alfarman Annabi Muhammad. Malik ta kala Malik مضت السنة التي لا اختلاف فيها عندنا. ما مالك أي سنة تابدا تا gabata gare mu, ba ma a saɓani indana. Yawwa, yana daga cikin mustalahat na mazhaban Imam. In ya ce inda na, ba yake nufi? Yawwa, mutanen Madina. Idan ya ce maka inda na, mutanen mu, mutanen Madina, sai ai mu a wajen mutanen Madina ma babu saɓani fi waqtil fitr, a lokacin sallah karama, wal adha, da sallah babba. أن الإمام يخرج من منزله قدر ما يبلغ مصلى. Liman ana so ya fito ya je masallaci, wato inda zai sallar idi, ya tafi masallacin idi gwargwadon yanda yana zuwa za a ce a tsaye da sallah. Kenan kaga kai dan in muka lura, kaga asalin da aka samu daga Sayyidina Sa'id ibn Musayyib, kun ga a nan ana nuna mana mi gaggawa mu je ko, amma ban da limami da ya samu shi ana so ya jinkirta saboda ne al'umma su samu kintsawa su fita da wuri su. Ina fatan an fahimta, su fita da wuri su je wajen da za su samu, domin shi limami da ya zo zai tsaye da sahu ake. A da abin da ya fi kamata a ce limamin gari, sarkin gari shine shiyewa, kamar yadda yanzu tarihi ke kamar mai mana a jihar Kano misali, za ka ga sarki ne limami ne limanci ya kutuba ya irin wannan da haka ne. To amma yanzu tafiya da tafiya ko jagoranci ne ya mutu yawa, aka raba, akwai limami akwai wannan. To duk da haka yanzu ne yanzu zaka ga limamin ya zo, to akwai kuma limamin limami. A shi ne neman sama ko yau ba. To ko liman ya zo zaka ga shi ma yana jiran shi ne, da ya zo shi kuma sannan sai a tsaya. Ga ku kuna jiran liman, ga liman ya zo, amma sallah ba ta zo ba. Amma da limamin ya zo sai a tsaye sallah. Ina ba ta an bayyana. To kaga wannan shi duka alkhairi, saboda jagoranci da wuya a daga jagoranci da nauyi da yawa. Shi yasa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yakan ce tahrisuna ala al-imara fa satakunu lakum nadamatan yawm al-qiyamah. Ku ta gaggawa, ku ta gaggawa, ku sai kun karɓa jagoranci, ku wannan, ku wannan, sai ranar tashin kiyama da dama take komawa. Ka gani? To irin wannan masosin kana ganin da yana bayyana a wajen ƴan siyasa ya kake tunani? Kai dai in malami ne irin mu, irin mai taɓa wa'azi ne irin mu almajirai, to ina tunanin dai ba za ka yi ganin jini ba. A da ka zo za a koma ka kai, ko kuma a ce ai a ce ga yi nan haka. Ka gani? To ya kamata kai kowa ya ji tsoron Allah ya yi bakin gwargwadon shi a yanda. Ina fatan an bayyana sun yi haka abu ne mai kyau, shi ke nan sai a taimaka musu. Ko ai Allah yana gaya mana wa laula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadat al-ard walakin Allah zu fadlin 'ala al-alamin. Bai san taimakon mutane da jagorori shugabanni da ƙasa gaba ɗaya ta ruku, saboda menene? Kowa zai abin da ya ga dama, ba mai tsawatarwa, ba wanda zai iya karɓar watan haƙƙin wanda aka zalunta, ba wanda kuma zai iya hukunta wanda ya zalunci, ba wanda haba da duniya ta tashi gaba ɗaya. Yasa can hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ina law yu'ta an-nas nabi da'awahu ladda'a ar-rijalu amwala qawmi lakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man. Da an ba mutane abin da suke ake kowa yake duk abin da ya faɗa, to da me zai faru? Kawai za a wayi gari ne da dukiyarka da komai wani ya zo ya ce na shi ne. Don haka dole ka fita, ya fi ka ƙarfi kuma sai ya fitar da kai. Ina ba ta fahimta. Kaga wannan hadisi yana da bayyana mana alƙur'ani. Ku sai da shugabanci da launi wasu ababen sai kai ma al'umma uzuri sosan gaske a rayuwa. Ina ba ta fahimta. Amma in an samu wanda ya haɗa, to kaga ya zama ihdal husnayn. Allah ya ƙara mana lafiya da mu da su gaba ɗaya. Allah ya ba su ikon adalci da sauke nauyi. A to kaji wannan shine yake cewa da zaran ya riga ya je abin da ake buƙata Ya dan jinkirta shi liman da zaran ya je kawai mene wa qad hallat as-salat, yana zuwa kawai sai da sallah ba. Ina fata an bayyana. Kaga shi kaman a shari'a an fi buƙatar liman kenan in ya jinkirta koda ba shi ne idan ya zo misali akwai mai martaba sarki zai zo sai an yi, to da sai an jinkirta yanda zuwan shi da na mai martaban ba zai samu tsawo ba. An gane? Yawwa, saboda a shari'a ba a san shi kuma wanda zai sallah ya zo ya ce zai zauna ya ta jira ya ta jira, ba a buƙatar. Ina fata an bayyana. Allah mala yake cewa haddathani an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi annahu kana yusalli fi yawm al-fitr qabla as-salat. ما شاء الله. قال يحيى: وسئل مالك عن رجل صلى مع الإمام هل له أن ينصرف قبل أن يسمع الخطبة؟ فقال: لا ينصرف حتى ينصرف الإمام. إمام يحيى الله يقرأ متى يرجع يا روي ياتي وسئل مالك أن تنبي إمام مالك. Akan madarsan Imam Malik ta sha bamban da wasu madaris da yawa. Misali idan ka ɗauki littafin al'ummu a mazhaban Imam Shafi'i, za ka galiban ruwayoyin ɗalibansa ne wanda suka ruwaito aka jingina. Aka jingina aka ce mishi littafin na Imam Shafi'i ne, amma muhaqqiqun suna cewa a'a ba na Imam Shafi'i ba ne, littafin na ɗaya na almajiransa ne irin su Rabi' da shauransu. Domin tambayoyin da ke ciki zai iya nuna maka haka. Kamar in ka zaji wannan babban marubucin Zaki Mubarak ya yi rubutu mai kyau a ciki, yana cewa akbaru khata'in fil fiqh al-islami intisabu kitab al-um ila Imam Shafi'i. Ina fata an bayyana. Amma malamin Imam Malik ma muna da wannan wasu ila hal Malik ana kaza. In kana neman wannan kaga koma a Mudawwanatul Kubra, ita ma kanta sai da aka yi ta kaiwa da dawowa, wai wane ne asalin ne ita? Shin Abdurrahman ibn al-Qasim ne ko Asad ibn Furat ko Imam Sahnun ne? Shine ne shi. Domin kafin Imam Sahnun din ya mallake ta ya shahara da ita, Asad ibn Furat yana ɗaya daga cikin wanda aka san shi da Mudawwana, kuma har ya karanta ta ɗaya gaban ɗaya Abdurrahman ibn Qasim, wanda in ka ɗauke ta za ka dinga jin wasu ila Malik, wasu tambayoyi ne ake ta masa, ake ta masa irin wannan. Ina fata an fahimta. Wanda tarihi nan baya kaɗan yana nuna mana a malaman lardin Zazzau akwai wanda aka yi ta haka da shi. Sai dai da Allah ya sa an ruwaito an rubuto mana, to da an nakalto mana ilimi mai yawan gaske. Shehu Malam na iya Allah ya ƙara masa rahama. Yana ɗaya daga cikin wanda malamai sukan ce idan aka gama karatu an alƙa ta ƙare, to yakan zauna kusan tsawon awoyi kawai ana masa tambaya ne. Mene hukuncin kaza daga kaza kaza? In aka fara min janibin wannan fiqh tun daga qawaidi za a iya kai Mustafa ana masa tambayoyi. Abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne. Duk da yasa koyarwa to wato suna intisabi ya ga mazhaban Imam Malik da irin sunna irin nasa. Kaga Imam Malik in ka duba Abdurrahman bin Qasim daga cikin almajiransa, ai za ka ga kusan ya fi kowa shahara da wannan. In dai ka ji tambayan Imam Malik kaza da kaza da kuma a lokacin da Imam Malik ke gaya yake masa tambaya, Imam Malik ke ansawa, shi ma Ibn Qasim yakan iya ce Malik a'a ni ina ganin dalili kaza da kaza ne, zai cewa yi mana shiru ka ta tsara magana a'a. Idan aka tattauna matsalar Imam Malik ya ga yana da ƙarfi magana, shi kan ce to rubuta ka ije ya naka, wata rana zai amfani mutane. Ina fatan an bayyana. To sai da ko gashi nan in aka ɗauka, in ka ɗau littafin Mudawwana tsakanin Imam Malik ɗin da Abdurrahman ibn Qasim, kai ka rasa wanne ne wanda ya nakalto ne ko wanda aka nakalto a gurin shi. To akwai alkhairi sosai a halaka idan ana samu, amma da kyakkyawan tsari da nizami irin wannan. Allah ya musu rahama, kuma Allah kai mana, Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. Wasu ila Malik an rajulin salla ma'a al-imam, an tambayi Imam Malik akan wani mutum wanda ya salla tare da limamin da ya ma mutane ne sallan idi. Allah, hal lahu an yansarifa qabla an yasma al-khutbah? Shin mu da muke zuwa mu sallar idi ba juyo mu dawo gida ko mu dawo kallon sarki? Eh, lugar za ta fi bayyana. Shin ka je kawai da kai sallan idi shi kenan ka ɗauko abin nan ɗinka wannan cinkoson ƙofar dokar duk ka jajjage dai sai ka fito saboda kai maza maza ka zo kai sallan idi?
Abin ban mamaki na galiban wani lokaci mutane mukan bar sunnoni da dama. Yanzu misali sabon kaya da shauransu, a ina ake sa shi a shari'a? Ranar sallar idi, in za ka je masallacin idi. Amma sai ka ga mutanenmu da yawa sai a ɗauki sabon kaya sai a ije a ce ai na ranar hawan daushe ne. Da ranar hawan daushe za ka je kallon hawan dokuna ne ba. Shi doki ana miki kwalliya a yi miki wannan saboda ya ci albarkacin sallar idi, sai a zo da shi. Ko ba haka ba ne? Sai a zo a yi wannan. Kai kuma ka ije naka wanda shari'a ya ce kai je sallar idi ka ije, kai kuma za ka yi ma doki na kwalliyar da shi. Eh, bai kamata ba wannan. Ya kamata mu gane wannan. Sannan abin ban mamaki wanda za ka kalla wani sakaci na mutane. Sallan idi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa barin shi ba a rayuwarsa. Amma sai ka ga mutanen mu birjik, musamman mu dai da muke bakin kasuwa. Ga sunan birjik, wasu ba su je ma sallar idin ba, amma tun kafin a dawo yana eh eh masa eh masa, yana neman wanda zai zo ya fara mishi gasa da karafuna ne. Daga nan kuma menene dawaki su shi an yi mishi sallah, sallah ta kare. A yi idi ai komai, in dai ba a yi wannan eh masa ba, a yi ba a doki bai zuwa wuce ba, shi ba idi ba ne. Kaga wannan kuskure ne, kuskure ne. A matsayinka na musulmi kamata ya yi kai irin na Annabi Muhammad, kai wanka, ka sa sabon tufafinka in Allah ya baka iko. In baka da shi ka wanke wanda kake da shi, dan turaren 50 a sa, a kama hanya a je masallaci, sai ma ai kai ma mala'iku su ganka, Allah ya alfakari da kai a cikin rundunan bayi bayi. Ina ba ta an fahimta. Abin da ya kamata kenan mu shagalta da shi, ba shagalta da irin waɗannan ba. Waɗannan duk irin abubuwa ne mu baki, kallon hawa menene menene da sauransu, abubuwa ne na al'ada da sauransu, amma kada ya sa mu manta da ibada. Al'ada baya hana ibada. Ina ba ta mun gani da to ya kamata a ce mun gane irin wannan. To an tambayi Imamu Malik, hal yansar, shin mutumin da ya je ya sallar idi kawai da kai sallar idi ka dawo gida ko ka dawo wajen kallon hawa? Imam Malik ya fa qala la. Imam Malik ya ce la yansar, ba zai juyo ba a ta yansar bal Imam, sai ya ga liman shi ya juyo. Kaga akwai wannan yanka, musamman ma a irin wannan sallan bai ne sunan shi layya. Kai ka je ka yi sallah, ka ki tsayawa ka ji huɗu ba, ku ka faso kana zuwa ina yake ina yake, dan ka je ka danna ma rago ka ka ci nama ka ba lai kai ba, ba lai kai ba a shari'a. Dole sai ka tsaya wa liman ya yanka sannan za ka yi, ko kuma ka samu garantin da cewa yanzu lallai ya tabbata liman ya yanka nan shi, liman ya taso daga idi, to daga nan za ka roƙe wannan. Shari'a tsari ne. Yawwa, shi al-islam fikratun wa nizam. Yanzu musulunci na fita da tunani da tsari, ba kawai an bar mutane ba ne kowa ya yi abin da ya so. Ya kamata to Allah mu gane irin wannan mu gyara shi. Sauraron kutuba abu ne mai kyau. Misali yanzu in ka je can, in ba za ka iya sauraron daga can cikin masallaci, kana koban doka ba yanzu akwai kana tsaye a bakin wani abu, za ka tsaya ka saurari duk abin da aka ce. Ka gani ka samu da abin da shari'a ya ce mana. Amma da an yi ɗin nan yiwu ka ga mutum ai ta sauri za a zo kallon doki, shi ko sarki ya fi ka wayo da rundunar shi. Sai ya tsaya ya yi sallah ya saurari huɗu ba, an yi addu'o'i, sannan sai ya taso. Sai ya zo kai kuma lokacin duk ka rasa waɗancan abin sannan ka gan shi. Ya kamata a daina yin maka wayo. Sun fi ka shekaru, sun fi ka yawan bautan Allah a duniya, sannan kuma su fi ka saurin ɗauke ayyukan ladan. Ba ka san wanda zai kai ka aljanna ba. Kake mamakin a irin waɗannan a nan ne Allah zai baka aljanna. Inda kake zato sai ya ga ba nan ba ne. To ka a rinka raina aikin lada ko ya yake, ko a rinka ganin ba komai ba ne, a'a a yi shi din, ba mu san inda Allah zai dace da mu ba. Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lura da akwai ɗan abubuwa da za a gabatar, ina ganin za mu tsaya a wannan littafi, a za mu tsaya a nan insha Allah. Da fatan Allah ya dace da mu. Akwai ma tambaya ɗaya biyu.
Allah ya raba ka da lafiya.
Na. To ai wannan kana kan hanya ne, shi an ce ne ka tsaya ka saurari liman kuma. Ka ji yanzu a zamani ya zo da gidan rediyo, gidan rediyo in FM ko abin nan suna sawa ko To shi kenan kawai sai ya kamo hanya ya sa rediyon shi na wannan tsuntsun alaga. Abin da ake buƙata da shi sautin liman a inda aka ce ka ji a filin idi aka ce, ba ana magana ne akan a hanyar gida ba, a filin idi. Misali idan ka je misali ke masallacin idi har wajen baya sani wannan ne in kace gobara Allah ya tsare ko ai da ana sallah a nan wajen da filin wannan wajen ƙofar doka za ka ga duk ana sallah a wajen, kuma akwai yan gidan rediyo masu kan sa su fiku da shauransu. Su ko da ka gaza a kan za ka iya zuwa nan gaba ka saurara duk filin ne, amma ka kama hanyar gidan ku kila kana ina eh ga kuma in ka kamo hanyar nan ba wani sauraron shi da kake yi, in ma dai gaishe da mutane ne, in ma fira, in ma hayaniya da sauran, ba wani sauraron rediyo da za ka yi wannan. Yana da wahala, yana da wahala mutum ya ce zai saurari rediyo. Ina ba ta an fahimta. To ya kamata dai a tsaya a filin ne, in so in zai yiwu a je har kusa da liman, in ba zai yiwu to a tsaya a inda ya samu a Allah ya dace da na na
Ita kasance wani lokaci ba a ji, amma wanda ya zo da rediyo haka shi ne suna kawo har kanta.
Yawwa.
Ana ji sautin na rediyo ne ana koyo.
To, malam yana magana wani lokaci zai iya yiwuwa inda ake da nisan sai ya zama na inda suka haɗa ba a ji, amma akan samu ko irin masu sai da maganin nan sai ya jono da gidan rediyo sai ya sa ana ji. To ai kaga shi na area idi ne, filin idi ne. Shi ma mai magani Allah ya ƙara mishi kasuwa da ƴan kasuwa. Kaga ya ba da gudunmuwa kuma mutane sun kuɓuta da addinin su za su amfana da shi a nan. Dan ko azumi ko ina ganin wannan sakan wannan sallar ma na ji su suna yi haka. Ina fatan abu ne mai kyau wannan. To Allah ya dace da mu. Na'am.
A wuraren shi ne kawai za a yi ta kawai kwanaki da
Yawwa. Allah ne iko. Idan aka ce daga ranar da daga lokacin da sallar alfijir ya bullo na ranar Arfa, duk bayan sallar hamsu salawat akwai salloli ya akwai kabbarbari da ake yi. Daga nan har ya zuwa sallar azhar ne zai zama ko na ranar hawan daushi ko la'asar ne takriban ƙididdiga sallolin. Ina fata an fahimta akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta wannan. An ruwaito da ruwayoyi da dama iri-iri hadisai sun zo, amma mafi inganci mafi ƙarfi shine idan liman ya yi sallama ya ce Allahu akbar, kafin ya astaghfiru in ya astaghfirullah astaghfirullah kafin ya fara tasbihi sai ya ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Sai ya ƙara maimaita wannan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. In ya faɗi to amsa la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd so uku. Idan ya faɗi wannan sai kowa ya kama tasbihi. Sallan azhar, la'asar, magriba, isha. Akwai riwayoyi da dama amma wannan shine mafi shahara kuma mafi sauƙi ga al'umma. Ina fata an fahimta. Idan ba a samu kila liman ya san wannan ba, in da wanda ya sani daga cikin mamu zai iya yana yi ana amsawa, yana yi ana amsawa. Gaskiya bai kamata mu manta da wannan kabbabarin ba, kamar yadda muka faɗi sahabban Annabi Muhammad suna yawan tunatar da juna akan irin wannan, har sai na Abu Huraira yakan shiga cikin mutane sai suna zaune sai ya faɗa zikiri a ciki. Me yasa kake haka? Yace na yi a gaban Annabi kuma ina yin haka dan in faɗakar da su wannan muhimmancin wannan ranar. Rana ne da ake so a yawaita ambatan Allah da zikiri.
Da zikirin da ake da za a yi.
No.
Idan irin wannan zikirin za a yi ko akwai?
In za a je idi za ka iya kai ta wannan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Ina fata an fahimta. Yawwa. Akwai za ka iya kai wannan ko kuma kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil ko la hawla wala quwwata ko la ilaha illa Allah. Duk abin da yake ambatan Allah ne wanda ya inganta ga Qur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, zikiri ne za ka iya yi shi. Ina ba ta an fahimta. A sai wancan malami. Na. Na. Na.
Nake dawowa zuwa nan tare da jama'a haka.
Ai ina ganin ba ka nan ne jiya muke karatu satin da ya wuce.
In ka je sallan idi sai baka samu ba. To abinda malamai suke magana, Imam Malik magana shi na farko yace ba za ka yi rama sallan ba, domin idi sunna ce ba a rama ta. Idan kuma har kana ganin za ka yi, to ka iya yi a nan ko kuma ka dawo gida ka yi sallah ka kai kaɗai a ɗaki. Amma fa ba idi ta sunanta ba, wannan nafila ce sunanta. Ita ma wanda dai a wancan filin nafila ce, domin idi ana yin ta ne ƙarƙashin limami da hutuba da komi da komi. Ina fata an bayyana. Amma ba ka dawo ka misali ka ce kai kuma za ka yi, a sai dai in za ka yi wani nafila shi ne wannan kamar salatu shuha ko wani abu. Amma duk wanda ya rasa sallar idi ba a yi, domin duk wanda ma suka yi ɗan fatawan cewa a'a zai iya yi tsayawa a can kamar ya kabbara bakwai ko menene, sun yi kiyasi ne da sallar juma'a. Sallar juma'a kuma wajibi ne, idi ko ba wajibi ba, sunna ne, in ta riga ta wuce shikenan. Shi ko sallar juma'a shine idan ya wuce ka to dole sai ka rama. In kuma za ka rama ta sallar azhar, sai za mazhaban Imam Malik suna da ƙarfi dukka sosai, suka ce ko da sallar azhar din ne ko jam'i da kuka rasa sai dai kowa ya tashi daban daban, ba a yadda ku yi a jam'i ba saboda sakaci da kuka yi. Sai mata an bayyana. To wancan kenan, amma wannan idi ba wajibi ba, ba fara ne. A maganar kama baki an yi so a karatun bayan nan ku mun yi su sosai. A sallan a azumi karama an so ka buɗe baki, shine manzo Allah yana fara cin dabino ne ko ya ci ƙwaya ɗaya, ƙwaya uku, ko kuma ka ci wuturi ba ka haɗiye alkama ba ko, shine muka yi wannan. Yawwa, amma in abu ban sallah ne, abin da ake buƙata shine an so ka kame bakinka zuwa ka je kai sallar idi ka dawo. Idan wanda ya kasance zai layya ne, to an so in so samu ne ya ɗan yi haƙuri a yanka abin layyan a ciro miki, ko da an gasa naman a yi a gurguje a bashi ya buɗe baki da shi. Amma idan ko ba zai iya wannan, shi ma duka fa istihbab ne, mustahabi ne. In ba zai iya ba, ko shi ne zai layyan da ya je ya dawo ko ya ɗibi girki shi. Ina fata an fahimta. Shi ke na ba ko ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.